Alqarya, wato Baitul Maqdis kenan, ko garin Ariha, kamar da wadansu malaman tafsiri suka faɗa. Fakulu minha, ku ci daga cikin abin da ke cikin wannan gari, wannan alƙarya, haifu shi'tum, duk abin da kuka so, ragadan, yalwatacce, ni'ima ce da Allah ya so ya ni'imta ku da ita. Wa dukhulul baba sujada, ku shiga ƙofar masallacin Baitul Maqdis, ku shiga ta ƙofa kuma kuna masu sujada ga Allah ta'ala. Wa qulu hitta, idan kun shiga sai ku ce hitta, ma'anarsa amruna hitta, al'amarinmu shine neman a gafarta mana zunubanmu. Domin lafazin hitta yana nufin uhtut anna khatayana, ya Ubangiji gafarta mana kurakuranmu. Idan har kun yi haka din, naghfir lakum khatayakum, za mu gafarta muku kurakuranku. Wa sanazidul muhsinin, kuma da sannu za mu yi ƙari ga waɗanda suke masu ihsanin cikin ku, wato bayan mun kankare musu zunubansu kuma sannan mu ba su lada. Abinda aka umarce ku kenan ku faɗa idan kun shiga, wato ku ce hitta. Fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum, waɗanda suka zalunci kawunansu sai suka musanya maganar da ba ita aka faɗa musu ba. An ce da su hitta, ko kuma sai suka faɗa wani abu daban, kamar da hadisi ya tabbata, da suka shiga suka ce hinta a madadin hitta, wanda lafazin hitta yana nufin gafarta mana zunubanmu ya Allah, hinta yana nufin alkama, wato saukar mana da alkama, wato Allah ma izgili suke maka. Kuma an ce su shiga suna masu sujada, fa dakhalu ala ustahihim, sai suka shiga da jan gindi kamar guragu. Duk abin da Allah ya faɗa sai da suka canza. Shine fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum fa anzalna ala allazina zalamu, sai muka saukarwa waɗanda suka zalunci kawunan su din rijzan minas sama, wata irin azaba daga sama, bima kanu yafsukun, saboda abin da suka kasance suna yi na kafirci. Domin al-fisqu a nan bi ma'ana al-kufr, kafirce ma Allah ta'ala. An gane ku? To kaga nan gurin abin da Allah ce wa idh qulna dukhulu hadhihi al-qarya, a can ko wa idh qila lahum uskunu hadhihi al-qarya. Nan wa idh qulna dukhulu, udkhulu can uskunu, nan an ce ku shiga, can an ce ku zauna, ku zauna a garin bayan kun shiga. Kaga wato ayoyin suna ƙarawa junan su ma'ana. Idan wannan ayar ta ce ku shiga, kila in sun je sun yi ibada za su fito su koma inda suka dawo, inda suka zo, sai wancan ayar ta ce uskunu, uskunu wa idh qila lahum uskunu hadhihi alqarya wa kulu minha haythu shi'tum wa qulu hitta wa dukhulu al-baba sujadan naghfir lakum khati'atikum. Anan gurin kuma wa idh qulna udkhulu hadhihi alqarya fakulu minha haythu shi'tum ragadan wa dukhulu al-baba sujadan wa qulu hitta. A can an ambaci faɗin hitta sannan udkhul babu sujja. Anan an a sujjadan nan gurin an ambaci udkhul babu sujjadan sannan wa qulu hitta. Sannan a can gurin an ce wa kulu, a nan fa kulu. Anan gurin akwai ƙarin ragadan, haythu shi'tum ragadan, kalmar ragadan ko a can babu ita. To shine suka ce a can labari ake kawowa, a nan gurin kuma kidayar nema ake yi. Tunda kidayar nemomi ake musu, an yi muku kaza, an yi muku kaza, an yi muku kaza, bai kamata a ƙyale ko kalma ɗaya ba. A can ko tunda labari ne ake baiwa wani wanda ba shi abin ya shafa ba sosai, sai a ɗauko inda ya fi ɗaukan wa'azi a faɗa masa balal. Amma a cikin nan gurin akwai goranta musu, na yi muku kaza, dan mabudin ayoyin dama an ce ya bani Isra'ila zkuru ni'mati allati an'amtu alaykum. Akwai nau'i na goranta musu ni'imar da Ubangiji ta ala musu, kidan ya musu ni'imar dan su tuna ta. To dan haka ba za a ƙyale kowace kalma ba sai an faɗe ta. Ina fata an fahimta. A can wurin wakulu kamar jerin labarin da ake barwa, an ce kaza, an ce kaza, amma nan da aka ce fakulu kuna shiga ku ci, domin abin da faɗin take nuna waje. An fahimta ko? Sannan fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum. A can gurin fa baddala allazina zalamu minhum, akwai kalmar minhum, qawlan ghayra allazi qila lahum. Anan fa anzalna ala allazina zalamu rijzan minas sama'i bima kanu yafsukun. A can fa arsalna alaihim rijzan minas sama'i bima wato menene lafazin minhum da ke can gurin? Saboda a cikin jerin an ce wa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Min qaumi Musa ba su duka ba kenan. To da haka fa badal ladina zalamu minhum ɗin nan ay min qaumi Musa. A nan gurin ba maganar min qaumi Musa. Fa baddala allazina zalamu qawlan ghayra allazi qila lahum. Fa anzalna ala allazina zalamu, can arsalna. Saboda me? Saboda suratul Araf ta ƙunshi bayanin risala.
Arsalna nuhan ila qaumihi, arsalna fulan, arsalna fulan, sai nan ma arsalna alaihim rijzan. A nan gurin ba maganar risala sosai a cikin suratul baqara, da haka sai aka ce anzalna. Ina fata an fahimta. Fa anzalna ala allazina zalamu rijzan min as-sama'i bima kanu yafsukun, wato saboda fasikan su san wurin ko bima kanu yazlimuna, wato saboda zalunci, domin da zaluncin da fasikancin duk ɗaya ne. Ina fata an fahimta. Wato lafazin az-zulmu da lafazin al-fisqu duk suna zuwa da ma'anan kafirci. Kamar yadda lafazin az-zulmu kuma wani lokacin zai zama ƙaramin zalunci, mutum ya zalunci kansa ko mutum ya zalunci wani cikin abin da ke ba shirka ba ne ba, wani ka zalunta dukiyarsa ko jininsa ko mutuncinsa, wannan duk ƙaramin zalunci ne. Amma babban zalunci shine kafirce ma Allah. Kamar yadda babban fasikanci shine kafirce ma Allah, amma ƙaramin fasikanci kamar aikata wani aikin sako wanda bai kai kafirci ba. An gane ko? Da haka Qur'ani yake rarrabe su, afa man kana mu'minan kaman kana fasiqan la yastawun. Kaga a nan gurin an kawo mu'min bi muqabil al-fasiq, sai zanto fasiq a nan bi ma'ana al-kafir, domin shine kishiyar mu'mini. Kaman kana fasiqan la yastawun, amma allazina amanu wa amilus salihati falahum jannatul ma'wa nuzulan bima kanu ya'malun, wa amma allazina fasaqu fa ma'awahum an-nar. Amma sanda Allah ce walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyana ulaika humur rashidun. Kaga al-fusuqa tan bai kai kafirci ba, an gane ko? Wa karaha ilaykum al-kufra wal fusuqa, sai aka yi atafin al-fusuq ala al-kufr, wannan sai nuna al-fusuq din bai kai kafirci ba. Ku dana yawan motsi da yawa, kuna ɗaukar hankali na. Duk wanda ya zo ku ƙyale shi ya zauna shi kadai, kar ku nuna masa inda zai zauna. Fa anzalna ala allazina zalamu rijzan min as-sama'i bima kanu yafsukun, wato sai muka wato ainihin saukar wa waɗanda suka zalunci kawunan su wata azaba daga sama bima kanu yafsukun, saboda abin da suka kasance suna yi na fasikanci. Sai Allah ce
وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين.
Wa iz istasqa Musa, tunawa al'ummar ka labarin abin da ya faru lokacin da istasqa Musa li qaumi, Annabi Musa alaihi salam ya nemi saukar da ruwa ga mutanensa. Mutanensa sun samu kansu cikin fari ko ƙarancin ruwan sha wanda za su yi amfani da shi, sai suka nemi Annabi Musa ya roƙa musu Allah a samu. Annabi Musa sai istisqa'i, da'a rabbahu subhanahu wa ta'ala an yasqiyahu wa qaumahu ma'a, ya roki ubangijinsa dan Allah ya shayar da su shi da mutanensa a shayar da su ruwa, shine istasqa Musa liqaumi. Fa qulna, mu ko sai muka ce da Annabi Musa idrib bi asaka al-hajar, ɗauki sandarka ka daki dutse da ita. Fanfajarat min husnata asharata ayna, sai kawai wato ainihin a dutsen nan sai idanu 12 na ruwa suka rinka bulbulowa, suna bubbugowa daga jikin dutse. A nan gurin Ubangiji cewa daki dutse da sandarka, shin daga cewa daki dutse sai dutse ya tsage ruwa ya sauka, ko Annabi Musa ya daki dutsen? Ba kawo magana ya daki dutsen ba a nan da ya zahiri, an gane ba kawo magana ya daki dutse ba. Kamar yadda Ubangiji ta Allah ce faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun, kamar yadda ce kana nasu ummatan wahida fa ba'atha Allahu an-nabiyyina mubashirin wa munzirin wa anzala ma'ahum al-kitaba bil haqqi liyahkuma bayna an-nasi fima ikhtalafu fihi. Akwai abin da ake kira al-majazu bil hazfi, wato akwai kalma da aka shafe, amma a matsayinka na mai hankali, tunda alqur'ani yana magana da masu hankali, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Da masu hankali ake magana, fa atabiru ya ulul absar wattaqun ya ulul albab. To sai ka amfani da hankali sai ka gano eh akwai wata kalma duk da an tsallake ta, amma so ake ka wasa ƙwaƙwalwa sai ka samu lada, ko ba haka ba? Afala yatadabbaruna alqur'ana am ala qulubin aqfaluha afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghayri allahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira afalam yadabbaru alqawla am ja'ahum ma lam ya'ti aba'ahum alawwalin am lam ya'rifu rasulahum fahum lahum munkirun. Anan gurin kenan wa idh istasqa Musa liqaumihi fa qulna idrib bi asaka alhajar فضرب فانفجر من كان الناس أمة واحدة Fakhtalafu fa ba'atha Allahu an-nabiyina faman kana minkum maridan aw ala safarin fa aftara fa iddatun min ayyamin ukhra. Ma'ana za ka kaddara wannan domin a sami insijami, don in ba ka kaddara wannan ba ma'anar ba za ta fito fili ba. Shi yasa ake so cikin karatun Qur'ani ba wai so ake kai sauri ka sauke ba, a'a, kai sauri ka fahimta. Wanda ya karanta izu ɗaya a yini yana fahimta, ya kuma wanda ya karanta izu 10 baya fahimta. Dan so ake kai tadabburi, to sai kai tadabburi zaka gane. Duk lokacin da kai tadabburi cikin Alqur'ani ka sanya lura da kulawa, to sai kaga ka fahimci wani abin da ajiya baka fahimce shi ba. Fanfajarat min husnata ashrata aina, sai ga idanu guda 12 na ruwa sun tsatsage, dutse ya kece, duk sun fito. Kada alima kullu unasin mashrabahum, kowace al'umma ta gane inda za ta sha. Dangin gidan Yaqub su 12 ne, Annabi Yusuf da sauran yan uwansa. Kowane gida cikin mutum 12 ɗin nan ana ƙirga ta a matsayin kabila mai zaman kanta cikin kabilun Yahudawa. Da haka da aka tashi fitar musu da idaniyar ruwa, sai aka fitar da idaniya 12, dan kar wani dangin wani gida su yi turmutsutsu da dangin wani gida wajen shan ruwa din. Shine kada alima kullu unasin, kowane dangin gida, kowane family sun san wurin shan ruwansu, ba sai sun yi turmutsutsu da yan uwansu ba, ba sai an yi layin bokitai da gare wani da je da jarka da jarka ba. Kada alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah, ku ci kuma ku sha daga arzikin Ubangiji. Wala ta'asaw fil ardi mufsidin, wato kar ku yi barna a ban kasa, mufsidin kuna masu barna, wato kar ku yi barna a ban kasa kuna masu barna. A nan gurin haka aka faɗa. Amma cikin suratul Araf fambajasat min husnata ashrata aina, fambajasat a nan gurin famfajarat. Waɗansu malaman suka ce al-infijar wato shine bubbugowar ruwan yana fitowa ana ganin sa, amma al-inbijar ba bubbugowarsa ba ne, bayyana sa a fili bayan ya riga ya fito. Fambajasat wato bayan ya riga ya fito, famfajarat lokacin da yake hudowa daga cikin idanun ruwa din, daga cikin marmaro na ruwa din yake fitowa, shine al-infijar. Dan dutse yana tsagewa ne yana fitowa, amma sai in bajasat ya riga ya fito ya taru ke. Shi yasa sai Alqur'ani ya tara guda biyu. Wannan su malamai suka ce dukkan su ma'anar su ɗaya, amma dai litanwi'i ne, tanwi'il ibarat. Alqur'ani yana canja salon magana, a nan ya ce kaza, a nan ya ce kaza, kalmomi guda biyu masu tarayyar ma'ana, amma saboda in da za a maimaita maka sai ka ji akwai maimai, amma nan a ce fanfadar, nan a ce fanbaja, sai ka ji akwai wani sabon labari. Ko yaya an dan ƙara wa kamus ɗinka na larabci faɗi, an gane ko ɗaiɗaikun kalmomi da kake da su sun ƙaru a cikin vocabulary ɗinka. To wannan shine hikimar fanfajarat fanfajarat min husnata ashrata aina qad alima kullu unasin mashrabahum kulu washrabu min rizqillah. A can gurin ba ai maganan kulu washrabu min rizqillah ba, kawai ana cewa qad alima kullu unasin mashrabahum, sai aka ce wa zallalna alaihim al-ghamama wa anzalna alaihim al-manna. Sai suka ce shine dangantakar kulu washrabu da fanfajarat, an gane ko? Domin sun nemi a shayar da su ruwa. A nan wasu ya roƙi Ubangiji, Allah ce ɗauki sanda sai doka, ruwan zai fito. Lokacin da ruwan ke fitowa, ai lokacin da suke da buƙatar su sha shi, sai aka ce kulu washrabu. Amma bayan ya fito ya taru, fambaja sabbin suna ta aji ta ina, kowa ya san dai wurin shansa, ba kuma sai an ce kulu washrabu ba, ya riga ya taru. Ina fata an fahimta hikimar da suka faɗa kenan su malamai din. Kulu washrabu min rizqillahi wa la ta'asaw fil ardi mufsidin. Talatin.
وإذ قلتم يا موسى لن نصبر على طعام واحد فادع لنا ربك يخرج لنا مما تنبت الأرض من بقلها وقثائها وفومها وعدسها وبصلها. قال أتستبدلون الذي هو أدنى بالذي هو خير؟ اهبطوا مصرا فإن لكم ما سألتم. وضربت عليهم الذلة والمسكنة وباءوا بغضب من الله. ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق. ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Wa idh qultum ya Musa Ku tuna lokacin da kuka ce ya kai Musa, lan nasbira ala ta'amin wahidin, mu kan ba za mu iya haƙuri akan abinci ɗaya ba.